الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على قائد الغر المحجلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Ta'ala wanda cikin ikon sai ƙara kamo yau 6 ko ga watan 7 shekara ta 2023, wanda ya daidai da 18 ga watan 12 shekara ta 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan masallaci na mai albarka domin gabatar da darasi a littafi na Muktasar na Sahihi Muslim bin Al-Hajjaj, wanda a wancan satin mun tsaya ƙarshen babi na 11 a Kitabul Buyu. Yau za mu tashi akan babu mai yuhda'u fil bai'i ko? Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu mai yuhda'u fil bai'i. Babin da zai yi magana dangane da wanda aka yaudara a cikin ciniki. Tun ne aka yi ciniki da shi, aka yaudare shi, to shi ne abin da hadisi zai koya mana. An Ibn Umar radiyallahu anhu qala: ذكر رجل لرسول الله صلى الله عليه وسلم أنه يخدع في البيوع. Hadisi ya zo daga ɗan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce wani mutum ya zo wajen Annabi ya ambata wa Annabi sallallahu alaihi wasallama annahu, cewa shi mutumin, yukhda'u, akan yaudare shi, fil buyu'i, a cikin cinikayya. Faƙala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa: man baya'ata, wanda duk zaka sai kaya, zaka siya a wajensa, za ku yi ciniki, faƙul, ka ce masa: la khilaba, babu yaudara. Fakana iza baya a ya ƙulu la khilaba ko la kiyana. Idan dai ya yi ciniki da wani, to lallai za mu yi ciniki da kai, amma babu ha'inci a ciki, babu yaudara. Ka tabbatar da cewa abun da na siya shi ɗin ne, ba wani ba ne. Kamar da muka wuce a baya cewa idan mutum misali ya sayi saniya mai tatsa, tsammaninsa kullum zai samu balangada guda ɗaya na nono, da zai fara tatsanta sai ke samun rabi ko dai abun da bai kai abun da yake buƙata ba, saboda an mata, wato an mata janye. Janye shine an jawo nonon, an jaye ɗan da take shayarwa na kwana 2, an kai ta kasuwa, an ga hantsanta a ciki. To Annabi ya ce idan ka sayi iri wannan dabban, ka zo ka tatse ta na kwana ɗaya biyu, kaga abun ya koma baya, to kana da khairun nazarai, kana da ɗayan abubuwa guda biyu: imma an tamsakaha, imma ka riƙe ta, ka ci gaba da riƙe ta a haka, wa imma an taruddaha ma sa'in min tamri, ko kuma ka mayarwa mai ita tare da sa'i na dibino. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Zaka duk wanda za ka yi ciniki da shi ka tabbatar akwai matsala, musamman iri yanzu kusan yawancin cinikayyanmu akwai yaudara, akwai ha'inci, akwai rashin gaskiya a ciki. Shi yasa za a yi abu gashi nan ana ta yi amma ko ba albarka. Za ga mutum ya samu riba mai ɗimbin yawa, amma kuma an rubuta faƙuru a goshinsa. Yana ta neman kuɗin, amma kai da kake zama da ƙyar tashi da dabara ya fi ka talauci. Amma kuma a zahiri kana ganinsa gashi nan yana kaza, yana kaza, yana kaza, a za kamar yana wallo, amma zuciyarsa matsiyaciya ce, talaka ce sosai. Shi yasa Annabi ya ce: laysal gina an kasratil ard, walakin al gina gina nafs. Annabi ya ce wadata ba wai shine tara kadarori da dukiya ba, yayi wannan, yayi wannan, ba shine wadata ba. Annabi ya ce wadata shine wadatar zuciya. Idan Allah ya baka kana'a da yarda da abin da Allah Ta'ala ya baka, to ka samu arziki. Allah Ta'ala ya bamu. Doka Annabi ya ce: man baya a tafakul, duk wanda za ka yi cinikayya da shi, za ka sayi kaya ko ka sayar ko ku yi canji da shi, To ka ce masa faƙul la khilaba, ka gaya masa la khilaba, babu yaudara, babu ha'inci. Fakana, sai mutum ya kasance, iza baya'a, idan dai ya yi ciniki, ya ƙulu, yakan ce la khiyana, la kiyaba ko la kiyana, babu yaudara. Nan na matsala ne na ɗigo, ana samun wani abin nan. Babu nahyi an bai'i thimari qabla buduwi salahiha bi ghairi sharɗil qata. Babin hani akan sayar da kayan amfanin gona amma na bishiya, ‘ya'yan itatuwa ko na lemo ko mangoro ko dibino ko duk abin da yake ɗaukar ma'ana a sama, ‘ya'yan itatuwa, to an hana sayar da shi kafin ya yi bura, shine kafin ya fara alamar nuna. An hana sayar da shi bigairi sharɗil qat'i, ba tare da sharɗin yankewa ba. Idan mutum ya zo zai sayi bishiyanka na dabino ko na mangoro ko na wani abu daban dai wanda yake ɗaukan nuna, to za ka saya, to lallai in ka saya ba za ka yanki kayanka. To in ba haka ba an hana wannan ciniki. Wa an Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama naha. Hadisi ya zo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi hani an bai'in nakali, sayar da bishiyar dibino, hatta ya zuhuwa, har sai ya yi bura, ma'ana ya fara nuna, ya fara alamar nuna. Wa anis sumbul, haka da ya hana sai da kaya irin su masara da su dawa da su gero da maiwa a cikin kwansonta, a cikin sumbul ɗin ta zangarniyanta, hatta ya yadda, har sai ya yi fari. Kawai saboda masara ta fara gemu, ta fara bidda alaman gemu, ko kuma dawa ta fara zaren kai, ko kuma kaza, to haramun ne a zo a sai da gona. Sai dai in mai kiwo ne zai zo ya sare shi, daman karmami yake buƙata. Wasu ai suna yi ko manya-manyan makiyaya su je irin August ɗin nan, ko kuma irin ƙarshe-ƙarshen wannan watan a wasu wurare, lokacin gona ta gama yabanya, ba abun da ya rage mata, kawai sai ta fara fidda 'ya'ya. To a daidai wannan lokacin za su je da injunan su, su sai gonar gaba ɗaya, sai su yayyanke karmamin, su adana shi ya nuna a inuwa, sai su dinga bawa dabbobinsu. To idan irin wannan ne, wannan babu wata matsala. Amma kawai amfani ya fara zara, to nawa za ka sayar min da gonar kan nan, saboda na ga ta yi kyau sosai? To Annabi ya hana har sai ya yi ‘ya'ya, ‘ya'ya ma sun fara fari, alamar nuna kenan ko, wannan shi ne za a sayar. Wa ya amana aha, shi mai saya ya amintu da aha. Aha shi ne wani bala'i da yake faɗarwa gonakai, wani annoba ne da yake shigowa, ko ya zamanto wani abu dai, ko irin tsuntsaye, ko dai wani dai cututtuka da suke zuwa, akwai irin su jaura, akwai irin su abubuwa dai daban-daban wanda suke faɗawa gonakai. Wani abu ne kan ƙone, wani amfanin kuma yakan iya lalacewa saboda sanyi ko saboda zafi. Duk dai abubuwa da yawa, duk makiyaya sun san su. Ko kuma jaura ta bi ta gonan gaba ɗaya, gonan sanyi ne mai tsanani, a rasa amfanin gaba ɗaya ya ƙone, ko abin da ya kama da haka. To shi yasa aka ce kar a yi wannan ciniki. Annabi nahal ba'i'a wal mushtariya, Annabi ya hana mai sayarwa, ya hana mai saya duka. Kai kar ka sayar, kuma kai ma kar ka saya. Allah ya taimaka. Wato duk wannan Annabi yana nuna mana hanyar da za mu kare arzikinmu, ya zamanto kowa dai ya nisanci duk abin da zai jawo tattalin arzikinsa tasgaro. Wa an Abil Bakhtari radiyallahu anhu qala sa'altu ibn Abbas an bai'in nakhl. Wannan ko da yake tabi'i ne, amma wasu malamai suna cewa ko da mutum tabi'in ne zaka iya ce masa radiyallahu anhu, don addu'a ne. Kai ma za ce kai malam Allah ya dada kai, kaga addu'a ne. To wasu mun ne a'a, radiyallahu anhu kawai iya sahabbai ne, duk wani wanda ya biyo bayan su to suna ganin rahimahullah za a ce iya mutu, in yana raye kuma a ce masa hafizahullah abin. Amma wasu ku ce a'a sam, ai wannan addu'a ce.
Addu'a ce, ba wani dalilin za ka hana cewa mutumin kirki Allah ya da shi. Ai wani addu'a ce, babu wani abu. To wallahu a'lam, wannan kasu ne na malamai. Yace shi wannan Bakhtarin ya ce na tambayi Abdullahi dan Abbas dangane da cinikin bishiyan dibino, ya hukuncin yake, ya kuma al'amarin yake. Faƙala, sai ce naha Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana an bai'in nakhli, sayar da bishiyoyin dibino. An nakhal, idan aka cire ta'un ɗin jam'i ne. Idan an ce nakhla da ta'un ɗin, to guda ɗaya ne mufradi. Kaman baƙaratun ne da baƙa, kaman da jajin ne da jajin, duka wannan jam'i in ka shafe ta'un ɗin shikenan. Hatta ya akula minhu aw yu'kal, wato har sai shi mai sayan ko mai sayarwan ya ci ko an ci masa, an tabbatar lallai bishiyar nan amfaninta yanzu ya fara nuna, to wannan sai a sayar. Ba kuma sai duka sun nuna ba, aka samu wani ɓangare, dama suna nuna lokaci guda ne, sai ka samu wasu ɓangarori na bishiyoyin sun fara nuna, to nan za su iya sai da gonar. An gane ko? Kuma sai da gonan ba fa gonan gaba ɗaya za a sayar ba, iya 'ya'yan ne ake sayarwa. An gane ko? Yawwa. Akwai na cinikin itacen ma gaba ɗaya, wanda kuma shi kuma babinsa na gaba, amma nan gutsura kawai ya kawo, tunda ya ce muktasar ne. Wa hatta yuzana, har sai an yi masa yuzan, asalinsa har sai an auna. Amma wannan ba wai a ma'anarsa na asali ba ne, bi ma'ana har sai an auna shi a ƙwaƙwalwa, an tabbatar da cewa wannan zai ciwu, bi ma'ana ko da wani abu zai bijiro masa dai, wannan ya zai iya ciro shi a zo a ajiye shi ya nuna a gida, wannan babu wani abu. Ƙala ya ce faƙultu ma yuzanu, menene yuzanu? Ƙala sai faƙala ya ce rajulun indahu hatta ya hazura ko, wato mutum da ya tattaro abun ya ajiye a wurinsa har ya nuna. In har ya nuna shi kenan, in dai za a iya ajiye shi ya nuna, to babu wani abu. Amma in ka je ka ciro kalaje, kun san kalaje ko? Ina Fulani ne? Ba su da yawa da sai 'ya'yan Fulani ne suka fi yawa. To kalaje shine 'ya'yan shi ba fure ba ne, ya gama fita daga layin fure, ya zama ɗa, amma dai bayi da wani tasiri, babu kawai, ba zai iya yi wa ya ciwu ba. To wannan shine ake cewa kala 'ya'yan, amma dai babu alamar nuna, babu alamar bura a cikinsu. To amma idan sun kai matakin da idan an cire su, kamar yadda yanzu ake cire mangwarori da sauran abubuwa na amfani, ake ta sayar, wasu ma ake sa musu magani su nuna, wasu ma bom ɗin ɓera ake sa musu su nuna, sai ku je ku yi ta ci. To kaga irin wannan likitoci ma kwanakin ba suna maganan hatsarin cin irin wa'annan simar ɗin. Mangoro ne ko wani abu ne, za ka ga sai da ɗan ciwo ciwo ga gefe baƙi, gefe ja, gefe kaza. To irin wa'annan suna ke sawa su suna ɗanyo a nuna. To wani ba kowa ke iya barin sai nuna nunan Allah da Annabi ba. Sukan sa masa wani abu ya dafe dare ɗaya kawai sai ya nuna kawai shikenan. To irin wannan maganin yana tasiri ga su 'ya'yan itatuwan. To kaga kuma guba ne, kuma komai na iya faruwa. Babu tahrimi bai'ir rutabi wa tamri bitamri illa fil araya. Babin haramcin sayar da ɗanyen dibino nunanne da kuma nunannen dibino busasshe. Gane ko? Rutab shine waɗanda ake yawo da su ɗin nan da ruwa-ruwansu. Tamr kuma shine wanda ake yawon jajayen nan, wanda sun bushe busassun, su ne attamru. To shine yake magana akan kada a yi wannan cinikin tsakanin wannan da wannan, illa fil araya, sai dai a cikin harkar araya. Araya kuma shine aro ke, jam'i na ariya.
Yawa, amma ba kuma ariya ne na asalinsa ba, a babinsa ba. Shi wani nau'i na ciniki wanda shi ne galibi aka kawo wani sashinsa a Suratul Baqara, wani doguwar aya nan, suratul dai, ayatul dainin nan. Kaga shi wannan galibi an ɗauke ta kawai a ayan bashi ne na asali. Afa ana maganan wato wani ciniki, in kuka bibi abu to za ka fa ba wai asalin bashi ba ne, ba ni kaza zuwa kaza ba ne, a'a, wani abu da ake cewa akwai asal, mun yi salam ko mun yi salam da salaf na ciniki, to shi ake nufi ba. To irin wannan cinikin ne ake magana, ba wai asalin ba ni kuɗi ba ne sai gobe ko sai kaza. Duk in kuka bibi tafsirai ko malamai da suke magana ko da sauti maza, galibi malamai suna fassara abun da ba wai normal bashi ba ne, yana kama da jingina. Shi yasa fashin bakin ayan ai yana gaba, yana ƙarin bayani, yana a shafin bayan aya ta farko ai tana magana akan wannan ƙarin bayani akan wannan ayar ne. An Sa'id ibn Musayyib, an karɓo hadisi daga Sa'id ibn Musayyib, shi wannan tabi'i ne. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama naha an bai'il muzabana, ya hana cinikin muzabana wal muhaqala da kuma muhaqala. Menene muzabana? Shine al muzabanatu ayyuba a samarun nakhl bitamri, shine mutum ya sayar da wato bishiyar dibino, wato ‘ya'yan dibino, shine samarun nakhl. Tunda suna sama, kaga yanzu an jingina su da ‘ya'yansu da uwarsu, shine asalin bishiyar dibino, samarun nakhl, tunda suna jiki ba a cire su ba, to an hana suna sama. To jama'a, ga bishiyoyin dibino na ina ganin za su kai buhu kaza. To tunda kai ba yanzu za ka yi amfani da shi ba, ba ni naka nan waya a waya zan tafi Nijar, ko kuma daga Nijar ɗin su suke da dibino da yawa, zan taho Najeriya, ba ni tamurunka, kai kuma ka je ka tsinki raɗaf ɗina ka je ka ajiye. Wannan na sama, wannan na ina, wannan na ƙasa, ko wannan na aune, wannan na buhu ko kwando, wancan kuma na jikin bishiyarsa. To Annabi ya ce kar a yi wannan. Shine muzabana. Wal muhaqala, shi kuma cinikin muhaqala, an yuba azzar'u bil qamhi, shine a sayar da alkama da shukakke. Ga shukakken alkama yana gona, ga hinan dai ya fito, kai kuma sai ka zo da buhun alkaman ka sai ka abun nan. Ko kuma misali masara, tunda su ba su da masara, ga masara dai masha Allah, ga ta nan tana zangarniyanta, ta yi kyau, ta ma fara bushewa. To sai ka zo ka karɓi buhun masara, ce to kuma daga wannan kunyan zuwa can naka ne, kai ba ni buhun masara yanzu ne in ci. To shine muhaƙala. To Annabi ya ce kar a yi. Wastikra'ul ardi bil qamhi, haka nan ba da kira'un gona da alkama tacecciya, bi ma'ana wanda aka riga aka yi. Wannan gonan alkaman ne, kun gane? Gonar ce ga ta nan a tsaye, wannan kuma alkaman ne cacecciya ga ta nan a haɗe. To shine aka ce kada ku yi ciniki, ga dai jinsi ɗaya ne, amma kada ku yi ciniki wannan na gona ba a cire ba, gona ce, wannan kuma busasshiya ce, tacecciya ce, a riga da an cashe ta, to kar ku yi wannan. Ko kuma na biyu kuma, ni ina da alkama buhu ɗaya, buhun alkama ana sayar da shi 50,000 misali, kai kuma ga gonanka hekta 5, kuma hayanta 40,000 ɗin ne misali. To sai in ɗauko buhun alkama in baka, bani gona, shi na ka ce a kar a yi haka. Ka je ka sai da alkamanka, ka zo ka bani kuɗin. Bi ma'ana je na sai da alkama ta, na zo na ba kuɗin gonanka, shikenan. Jama'a fa, kira'un ma fa akwai hadisai suke magana kira'un gonan ma kar a yi. Yawa, kar ka karɓi hayan gona. Mai gona idan yana so, in ba zai yi noma ba, ya baka ka noma kyauta. In ba haka ba, ya riƙe kayansa. To shine malamai suka tattauna tsakanin mazhabobin nan, Da ga suna sun yi bayanai masu faɗi. Imamun Nawawi ya kawo bayanan su Shafi'i da sauransu, duka suna ganin kawai tunda an ce ba za a yi ba, to kawai babu kawai. Imamu Malik da sauran wasu malamai suka tafi akan cewa a'a, ai wancan ba wai ana nufin ana wancan hadisi suna goyon wannan hadisin ne, saboda ka in dai ba a aron gona da abinci kawai, amma in kuɗi ne za a yi. To sun da yi dogon bayanai sosai, amma zahirin hadisan suka zuwa da to Annabi ya hana kira ka ba da kuɗi ko kayan amfani ka karɓi gona don ka noma. In zai baka, ya baka kyauta ka noma. In ba zai shuka ta ba, shi kenan. In kuma zai shuka kayansa, ya shuka kayansa, ko kuma ya baka gonan da sharaɗin in ta nuna za ka ba ɗaya bisa hudun abin da aka samu. Duk wannan haramun ne, Annabi ya hana. Kala ya ce, wa akhbarani Salim bin Abdullah, Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar ya labarta mini an Rasulillah, shi kuma Abdullahi ɗan Umar ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annahu qala, ya ce, la tabta'u thamara, kada ku sayar da, kada ku sayi, tabta'u kenan, kada ku sayo ‘ya'yan itatuwa hatta yabduwa salahuhu, har sai ya bura, bi ma'ana nunansa ya fara bayyana, shine yabduwa ɗin. Wala tabta'u thamara bitamri, kada ku sayi sai da 'ya'yan itatu. Idan kun ji an ce thamar, galibi yana zuwa da ɗanye ne wanda ba bushashe ba. Shi wannan abun, wa'annan 'ya'yan dibino wa'anda suke nunannu amma ɗanyu, to kar ku sai da su da attamur, dibino wanda yake bushashe. Wannan shine abin da wannan hadisin yake nuna mana. Duk wannan nau'i ne na ciniki. To amma yanzu muna karanta shi ne a babin ilimi. Galibi yanzu kasuwar dibino ko irin wa'annan 'ya'yan itatuwan, musamman a yankinmu na nan, ba mu cika ba. Kuma gaskiya fa ya kamata wallahi matasa mu fara harkar kasuwan nan. Wallahi mu dinga tunanin duk abun da wai mutum zai jira sai ya yi wani adadi yana jiran wani abu, to akwai hatsari. Saboda lallai yana da kyau ko kiwo ko kasuwanci, waɗannan abubuwan a samu yin su ko da ba su da yawa, a ɗan haɗa da wasu abubuwan, to zai taimaka matuƙa domin harkar albashin nan. Wato fa masu hasashe da yawa suna ganin fa nan gaba akwai damuwa, akwai matsala sosai. Kuma idan kuka lura yadda alƙiblar ƙasar ma musamman ta fuskanta a yanzu, to fa kuna ga wasu kamfanoni ma rufewa suke. Mutum sai ga ya zo ya sai da makarantarsa gaba ɗaya, ya sai da ita, ko kuma ya gudu ya bata. An yi wannan da yawa. Idan kuna karanta labaru ko kuna zama da wasu mutane, za ga mutum ya rufe kamfaninsa ko ya rufe kaza ɗinsa. To lallai yana da kyau a haɗa da kiwo, ɗan kasuwa. Akwai kasuwar tsaye wanda ba zai ci maka wani lokaci ba. Akwai abubuwa da yawa, akwai noma da sauransu. To waɗannan su ne manyan abubuwan da za su taimaka wa duk abin da mutum yake yi. Amma fiska ɗaya fa abin nan gaba zai yi ba. Wa ƙala Salim ba da zalika ne ya ce annahu rakhasahu. Ƙala Salim ne, Salim ya ce akhbarani Abdullah an Zaid bin Sabit, Abdullahi ya bani labari, shi kuma daga Zaid bin Sabit, shi kuma Zaidu an Rasulillah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annahu rakhasa ba'da zalika, Annabi ya yi sauƙi, ya sassauta bayan nan, fi bai'il ariya, a ciniki na aro, bin ruɓabi, da ruɓab shi ne ɗanyen kaya, au bitamri, ko kuma da dibino wanda yake bushashe. Walam yurakhas fi gairi zalika, amma a wani wa'annan bai sassauta ba.
Shine misali, na zo na karɓi dibinonka, tamru, na je na biya buƙata na, na sayar ko na ci a gida. Da yake mu ba ɗauke shi a kayan abinci ba, su da yake can sun ɗauki dibinon kayan abinci ne gaskiya. To ya na je na ci ko na je na sayar, na biya bukatuna. To a nan ya halatta na ɗauki raɗabu na mayar maka, ko kuma raɗabun na karɓa na kawo maka tamur in kana buƙatar haka. Manzon Allah ya sassauci daga baya, amma iya wa'annan sauran da muka wuce shi bai yi ruwaito akan haka ba. Ƙala Yahaya, Yahaya ce al'ariya, abin da ake nufi da ariya shine ay yashtariyar rajulu samaran nakhalat, shine mutum ya sayi 'ya'yan itatuwan dibinai li ta'ami ahlihi, domin abincin iyalansa, ruɓaban, ɗanye, bi kharsiha, a ainihin asalin nonon dibino. Mai ake ce masa da Hausa ne? Wani Hausawa?
Kwanso.
A'a.
Zangarniya.
Zangar, a'a. Alhaji Idi, muna neman gudunmawa. Akwai su da asalin nonon dabino, asalin abun gaba ɗaya, me sunan shi? To.
Wani nonon da ya Daga nonon da ya tsaya ya ci gaba ne?
Na? A'a, ni na karanta shi da akwai, yana da suna. Yana da suna. Yawa. To wannan dai reshen dabino, wannan asalin nonon dabino shine kharsi haɗin, a yanko masa sai a bashi samaran a ‘ya'yansa. Wannan ya halatta, shi da abin da ke da ariya. Na karɓa, na je na ci, to daga baya kuma sai a zo in biya ko da tamur ko da abin da ya kama da haka. Babu man ba'a nakhalan alaiha samarun. Babin da zai yi bayani dangane da wanda ya sayar da bishiyoyin dabino wanda akwai 'ya'ya a kansu, da 'ya'yan ne aka saya ko ban da 'ya'yan. An Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, hadisi ya zo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man ba'a nakhalan, wanda ya sayar da bishiyoyin dabino, kat abarrat, ta riga ta fara fito da 'ya'yanta, fa samaratuha lil ba'i, to 'ya'yan, to wannan shine kala, shine abarrat din, shine kala din. Wannan 'ya'yan da su sun fita a layin fure, kun kai tsaye ba za a ce musu 'ya'ya kai tsaye ba, sun dai zama 'ya'yan, amma ko ba alamar na kwata-kwata, ruwa ne zalla a ciki. To fa samaratuha lil ba'i, to 'ya'yan itatuwan na mai sayarwa ne. Yawa, shi da ya sayar da bishiyoyin, 'ya'yan nashi ne. Idan suka nuna, to shi kenan ya riga ya sai da gona. Illa an yashtari al-mubta'u, sai dai idan mai sayin ya sharɗanta, ya ce to zan sayi gonanka ta dabino, amma wannan 'ya'yan da suka fara har da su. In sun yi wannan sharaɗin, to shi kenan, kalas, magana ta ƙare. Babun nahyi anil muhaqalati wal muzabanati wa anil mukhabarati wa bai'i thamarati qabla buduwi salahiha wa an bai'il mu'awama wa huwa bai'us sinin. Babin da zai magana akan hana yin cinikin muhaƙala, mun yi shi baya ko? Wal muzabana, da muzabana, wa anil mukhabara, da kuma mukhabara. Shi ma zai mana bayaninsa, amma shi duk da bai yi abun nan ba a nan sosai. Shi mukhabara kuma shine kamar yadda mun kai bayani, ni ne ina da gona, sai na ce to kai kuma kana da iri, za ka yi aiki, kai mai aiki ne, ni mai gona ne, ka zo mu yi aiki, ka zo ka bani, ni zan shuka da komai, amma da sharaɗin na yi kana da ɗaya bisa kaza ɗin gonar. To wannan shine mukhabara.
Da kuma cinikin 'ya'yan itatuwa kafin su fara nuna, da kuma bai'ul mu'awama, cinikin shekaru, wa huwa bai'us sinin, shine cinikin shekaru na wani adadi haka. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qala: naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anil bai'il muhaqala, an bai'il muhaqala. Annabi ya hana cinikin muhaqala, wal muzabana, da muzabana, wal mu'awama, da cinikin mu'awama, shine cinikin shekaru. Wannan gonar naka na sayi itatuwan duk abuna tabari da ta yi na shekara 3. Ta yi ne? Ai ba ta yi ba. Ta iya yiwuwa kafin shekara 3 wani abu ya biyo kan gonan, gonar ta halaka, ko gonar ta lalace, ko afa ya hau gonan. To kawai ka sayi abin da ka gani, ka bari in sun yi ‘ya'ya, ‘ya'yan sun fara nuna, sai ka zo ka saya. In Allah kai mu baɗi ma sai ka yi. Amma batun ka sayi cin ‘ya'ya na shekara 3, to wannan babu shi, an hana. Haka nan shi ma cinikin muhabaran, shi ma wannan ɓangare, ka zo mu yi ciniki, ka zo mu yi aiki da kai a gona, in na yi zan baka 1 bisa 3 ƙarshen damuna, ka zo ka yi ta mini aiki, ƙarshen damuna zan baka 1 bisa 4n abun da na samu a gona. To wannan shi ma bai yi ba. Ƙala ahaduma, ƙala ahaduma ko? Nan ne ko? Bai'us sinin hiyal mu'awama. Cinikin shekaru shine mu'awama. Wa alil sunya, haka nan cinikin istisna'i, cinikin togewa. Zan sayar ma gidan nan gaba ɗayansa, ga nan ɗaki biyar ne, amma ban da madafi ko ban da banɗaki. To wannan ma cinikin ba za a yi ba. Yau ban da ka sayar ma gida kawai za ka sayar masa. Wa rakkasa fil araya, amma manzon Allah ya sassauta cikin cinikin araya, shine wancan da muka bani a baya. To ga babin kira'u, babu kira'il ard, babin kira'u na gona. Wa an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu qala: kana lirijal, nan ne ko? Lirijalin, wato wasu mutane sun kasance suna da fudulul ardi, suna da gonakai da suka rage bayan sun noma wasu, to akwai sauran waɗanda su ba za su noma ba, iya abun da su noma sun ɗiba, sauran gonakan ma mallakansu ne. Min ashabi Rasulillah, daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faƙala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce: man kana lahu fadlu ardin, duk wanda yake da ragowar gona, falyazra'ha, to ya shuka ta. Aw liyamnahaha akahu, ko kuma ya baiwa ɗan uwansa, shine manhu, shi ake cewa minha, scholarship, ko kuma ya baiwa ɗan uwansa ita ya noma. Fa in aba, idan kuma ya ƙi, falyumsik ardahu, to ya riƙe gonarsa, amma banda kira'u. Babu kira'il ardi bil ta'am, babin da zai yi magana akan ba da kira'un gona da abinci. An Rafi bin Khadij qala: kunna nuhaqilul arda, mun kasance muna noma gonakanmu ala ahadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna wannan haƙal ɗin. Fanukuriha, mukan ba da kira'unsu bisulus, da sulusin abin da za a samu a gona, war rubu, ko kuma rubu'i 1 bisa 4, wa da'amil musamma, haka nan mukan ba da abinci, wato da wani abinci wanda abun ambato. Idan ka noma buhu 10, to ina da buhu 3 da kwano 23 a cikin abun da ka noma. Shine kira wani ban bukatan ko sisi. In ka noma buhu 25, Ko buhu 20, ina da buhu 5, ba shine rubu'i ba? To shine suna yin haka. Faja'ana zata yawmin rajulun, wata rana sai wani mutum ya zo mana, min umumati, daga cikin baffanina. Faƙala, ya ce mana, nahana Rasulullah, don Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mu, an amrin kana lana nafi'an, dangane da barin wani al'amari wanda ke da amfani tare da mu. Muna amfani da shi sosai, muna jin daɗin abu. To malam, kana da gonakai biyar, ka ce duk abun da aka ka ba da su a je a noma, ƙarshen damuna ina da 1 bisa 3. To kaga kana da gonakai biyar, ka samu buhu biyar biyar sau uku, ba kashe ko kwabo ba, kaga ai za ka samu na abinci kaɗan. Sai ya ce yau waɗawa'iyatullah, amma yi wa Allah ɗa'a, wa rasulihi, da manzon shi, anfa'ulana, shi fi mana amfani fiye da amfani da muke samu na amfanin gona. Nahana an nuhaƙila, ya hana mu cinikin muhaƙala, bil ardi, da ƙasa da gona. Fanukuriha, mukan ba da kira'unsu, ala sulusi wa rubu, a bisa sulusin abin da za a samu a gona ko kuma rubu'in abin da za a samu a gona, wadda amil musamma, da abincin da mu muka ambata ko abin da za a noma ɗin aka gaya mana abu kaza za a noma. Mu nan muna da wani abu kawai, abu saki kawai da yake al'adar mu na haka, idan mutum ya zo zai karɓi hayan gona ko abun nan, shikenan, ba ma ce masa me zai shuka, kawai mu ba. To su kuma malamin fiqh sun yi maganan duk abin da yanzu wanda zai shuka masara ba daidai yake da mai shuka shinkafa ba. Ai shinkafa tana kashe gona, ana yawan kartan ƙasa. Haka nan wanda zai shuka dankali ko gwaza ko wani abu, tunda su ana tara ƙasa. Amma kamar gero, dawa, maiwa, masara, waɗannan babu wani abu. Haka duk wanda zai noma gonanka, zai noma kayan gwari, to dole sai ya maka bayani fa kayan gwari zan noma, domin kayan gwari dole ana yawan jijjiga ƙasa. Yawan jijjiga ta kuma yana rage mata ƙarfi, ko yawan tononta da yawa zai rage mata ƙarfi. Ko ya ce zan yi feshi, kai kuma ba ka feshi a gonanka. Feshi yana kumbura ƙasa, feshi yana kaza, yana kashe gona. Kai kuma takin zamani kake sawa, takin gargajiya kake sawa, shi kuma zai sa takin zamani na feshi. Shi to gaskiya ni ba ruwan gona na. Ni ga yadda nake da wanda zai kashe min gona. To duk nan ba ma yi. To babu laifi ka tambayi mutum me zai shuka in zai karɓi gonanka, domin su malamai mazhabar Malikiya da suka tattauna wa'ancan hadisai na kira'u, to duka sun dawo sun tattara akan sun fidda matsayin kowane hadisi, sai suka ɗauki cewa wannan ba nahyu ne muharram ba, ba kuma nahyu ne am ba. Allahu a'lam. Wa amara rabbul ard, sai ya umarci mai gona, ay yazra'aha, da ya shuka kayansa, aw yuzri'aha, ko kuma a shuka ta, a shuka, a bai wani ya shuka. Wa kariha kira'aha, sai ya hana ba da kira'unta, wa ma siwa zalika, da abun da ya wadanci haka. Babu kira'il ardi bizahabi wal warqi, babin da ke magana akan ba da kira'un gona da zinari da azurfa. Kuɗi dai kawai a taƙaice. Atika, kai waje, ka jira shi a waje, ya same ka. An gane? Babu kira'il ardi bizahab, babin kira'un gona ta hanyar ba da zinari. Zinari shine madadin naira a da. Shi zinari da warak, warak nan ba warak shine azurfa. Su suna wakiltar dukkan kuɗaɗe, dukkan kuɗaɗe suna wakiltar su, amma ba kowane kuɗi ba ne ke wakiltar azurfa.
Sai dai su yi aiki nasu, suke wakiltar zinari. To shine mala ya ce, shin za a ba da gona a baka kuɗi ko kuma a'a? An Hanzalatu bin Qais al-Ansari kala sa'altu Rafi', na tambayi Rafi'u bin Khadij an kira il ardi bil zahab, ta hanyar ba da kira'un gona da ba da kuɗi, walwaraki da wara zahabi, wato zinari da azurfa. Faƙala ya ce la ba'sa bihi, babu laifi, innama kanan nasu, kawai mutane sun kasance yu'ajiruna ala ahadin nabi, suna ba da ijara a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama alal maziyanati wa aqbalil jadawil wa ashiya'a min az-zar. Suna ba da kira, wato ijara shine aikin ƙodago, wato akan wasu kayayyaki na amfani da za a cire, da kuma akbalil jadawil. To jadawil shine jami'in na jadawal ko? To amma akwai tukuba tukuba haka na abunan ɗin, in za ka yi ga yadda za a yi hanyar ruwa da kuma shi ma ziyana ɗin rijiyoyi, suna ba da hayar rijiyoyi, suna ba da hayar tukubobi. Ina da gona hekta 10, na yi tukuba na kamar 2000, wannan zai karɓi bi ma'ana da yake nan inda suke noman rani misali, ga daga nan zuwa nan akwai guda 10, nawa nawa za a karɓa? Shine jadawi. Rijiya kuma akwai rijiya inda ruwan zai dinga gangarowa ana ba da bayi wa amfanin gonan. Wa ashiya min zar, da abubuwa na kayan shuke-shuke. Fa yahliku haza wa yaslamu haza, sai a samu wani ɓangaren ya ɓaci, wani ɓangaren kuma ya yi kyau. Wa yaslimu haza wa yahliku haza, wani ɓangaren ya yi kyau, wani ɓangaren ya lalace. Falam yakun lin nasi kira'un illa haza, ku mutane babu abun da suke yi na kira'u sai haka, sai wannan. Falizalika zujira anu, don haka ne aka yi wannan tsawatarwan, ba wai don wani abu ba ne. In aka samu wannan matsalar ta gushe, ba a samu wannan kawai za ka karɓi gona ko za ka karɓi wani, wannan babu laifi kai kira'u. Amma idan ana samun illan hakan, tunda misali ga rijiyoyi nan, su waɗannan sun karɓi hayan rijiya, wannan ya karɓi hayan shi wannan jadawal ɗin, wannan tukubobin na da ake sanya karkashi ko rake ko masara ko abubuwa dai inda dai ruwan suke zuwa. To kaga ana samun matsaloli. Yanzu kai da kake nan gangare, wani kuma yana can, to kaga in ya ga dama sai ya toshe maka ruwa. A yi ta yi, a yi ta yin bayan bare ishe ka ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dakatar da ire-iren waɗannan abubuwan. Fa amma shay'un ma'lumun madmunun fala ba'sa bihi. Amma wani abu wanda yake sananne, lamuntacce, gona ko wani abu, to wannan abu ne wanda yake babu, fala ba'sa bihi, babu laifi, tunda an san gona ce ga ta nan gaba ɗaya za a karɓa, zai karɓi wannan, babu wani abu. To wannan shine Maliki da wasu daga cikin ɗalibai suka gina fahimtar su akan ce babu dalilin za a ce wai ba za ka karɓi kirawo ba. Shi ya sa ma suka yi babi babi na musamman a cikin littattafin fiqh na kira'u ne. Babun fil muzara'ati wal mu'ajara. Babin zai magana akan muzara'a, shuka ko dashe, da kuma aikin ƙodago na mai shukan ko mai noma. Wa an Abdullahi ibn Sa'ib rahimahullahu kala dakhalna ala Abdullahi ibn Ma'aqal ko Ma'aqil. Mun shiga wajen Abdullahi ibn Ma'aqil, fasa'alnahu, sai muka tambaye shi anil muzara'a, dangane da shuke-shuke, wato ne in yi wannan, wannan ya mini. Faƙala, ya ce za'ama Sabit anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naha anil muzara'a.
Wato Sabit ya rai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana muzara'a wa amara bil mu'ajara, sai yayi umarni da yin mu'ajara. Wa qala, ce la ba'sa biha, babu laifi a yi muzara'an ma, a je a shuka wannan, wannan ma a je a shuka masa, shine muzara'a, a yi wa juna aikin gayya. Kaga kaman ai ciniki ne, tunda yi min na maka ne, shi ba cinikin canji ne. Wannan an je an yi, wancan ma an je an yi, wannan babu laifi. An ce to shi Sabit ya rai cewa Annabi ya hana, sai dai kawai in mutum zai je maka aiki, ka ɗauke shi je maka aiki na shuka ko na noma, ka biya shi. Amma ka je ku yi naka, sa'annan ku je ku yi nashi, bai yi ba. To wannan shi ne ya ce ya raya. In an ce za'ama, to kamar dai magana tana tangal-tangal, ba ta da ƙarfi sosai. Wallahu ta'ala a'lam. To wannan shine ƙarshen, ina ji, wannan kitabin na albuyu. Malam ya taƙaita wato babin matuƙa, duk da cewa in muna kan littattafin fiƙihu na Malikiya da ma sauran wasu, za mu ga cewa sauran babukan ma da littattafin duka suna cikin kitabul buyu. Don duk abun da zai shafi harkar kuɗi ko aikin lafiya ko aikin ƙodago, duka wannan yana layin buyu. Duka duk abin zai yi kai amfana, to ana sa shi a layin buyu. Harkar riba, harkar waye-waye, duka su suna sa shi a layi ne na ciniki, tunda wani zai ba da lokacinsa ne, wani kuma zai ba da basirarsa ne, wani kuma zai ba da ƙarfinsa ne, wani zai ba da dukiyarsa ne. To duka sai suka saka shi a cikin cinikayya. Ga duk abin zai amfani kai ka amfana, shi ma wancan ya amfana, kuɗi ya shiga ko bai shiga ba, to sunansa kawai ciniki ne. Yawa, don haka ciniki ba sai da kuɗi ba, ciniki ba sai da kaya ba, akwai ciniki na lokaci. Mutum ne yana da takassusi akan wani ilimi wanda ba sai ya sa hannunsa ba, ba sai ya sa ƙarfinsa ba. Kowa zuwa zai kai kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Misali kamar mai gini, injiniya ne, zai kawai ya zana gidan kawai, architect ne misali, ya zana kawai shikenan. To wannan ka bashi, wannan ciniki ne. Su ma da za su yi aikin, su yi tono, su yi gini, mason ɗin da lebura da kowa duka su maka gidan, duk yana ƙarƙashin buyu. Tunda su sun sayar maka da ƙarfinsu ne, wancan kuma ya sayar ma da basiran shi. Kun gane bambancin ko? Yau wancan ya sayar ma da basiransa, ya fitar ma da plan ɗin gidan, su kuma sun sayar ma da lokaci. Hakan nan ka je ka karɓi haya na wani abu, to shi ma hayan abun shi ma kasuwanci ne, dukkan na layin kasuwa. Dole ce mu nan yanzu ba mu karɓan hayan kaya ko? To a da can ana karɓan hayan kaya da hula da takalma da komai. Duk akwai wani shago ne ga shi nan ya buɗe, kaya ne duka na haya ne duka. Ka zo ka karɓa, za ku je buki, ku je ku yi. Yawa, akwai hayan mota, kamar yadda ake karɓan hayan mota. Kuma su da can irin wannan, kamar irin acaɓa da muke nan ɗin nan. Wai su baka acaɓa ka je ka yi tana wurin ka, a'a. A'a, ka zo ka inda ake hayan keke ɗin nan, ka zo karɓi haya ka je ka dawo, da haka ake karɓan hayan mashin a wasu wurare ko hayan mota. In za ka karɓa, sai dai karɓi hayan wuni. Mai acaɓa, in za ka yi acaɓa to ka zo, nawa za ka biya ni a wuni? Ka je ka yi ta acaɓanka. Ga yadda na baka mashin ka dawo min ita a haka. Ni zan sha mai, ni zan yi gyara, ni zan yi komai, amma a gidana za ta kwana. Duka ijara ne. Duka. Yawa, in su misali wayoyi ga su nan, kana da layin kai baka da waya. In buƙatar ka na waya ya kama, sai ka zo ka sa layin ka, ka kira kamar da ake farko farko da. Da ba haka ake farko fitan waya? Eh, a zo ya zauna ɗan teburinsa, ka zo haka wayoyin su yawa, ka biya adadi a caje ka, an cuci mutane. Karau kalla lauri ko? To amma akwai garaje a ciki. Ad-daruratu tubihul mahzuratu ko?
Yanzu ba za a yi ba.
A ina yanzu kamar dai cinikin ma.
Malam, tambaya akan kira'un nan.
Eh.
Mutum sai ya baka hayan gona.
Sai ya bashi.
Mutum ya ba mutum hayan gona.
Eh.
Sai bayan ka noma, bayan mutum ya noma gona.
Na'am.
Sai a ce sai a ɗan bada wani abu kuma na amfani kaɗan a daga ciki.
Eh.
Za a kai wa mai gona.
Kai mai gona?
Eh.
Bayan ya biya kuɗi?
Eh.
To ai shi ne muka yi magana. Ko bai biya ba ma, ga gonan ka noma, hayan shi ne abinci za ka ban da kaka. Har annabi ya hana haka.
Mutanen ƙauye har yanzu haka.
Ai mu da mutane kawai annabi, ana magana annabi ba magana kawai ai.
Ba su ba kira gona, ya sun ba kira ne, amma in ka noma suka ga amfani. Suna tsammanin abin za ka ba su.
Duka.
Ba ka ba su ba, ba za su baka ba.
Sai a karɓi gonan ma a nan kan.
Eh, to sai su karɓa, kai kuma ai Allah zai baka wani. Yauwa, saboda shi addini rashin yaƙinin mu ne galibi shi yasa muke ɗan shan wahalhalu kaɗan. Muna gani idan mu bayar ba ɗin nan kuma in an hana mu kuma akwai matsala a gaba. To da za mu ji tsoron Allah sai mu yi abun ko da ranmu yana so, mu hana ran abun da take so ɗin. To muka bi Allah, to Allah sai ya buɗa mana. Ai ya akwai wasu abubuwa guda biyu a ƙarƙashin wannan da Allah ya faɗa. Na farko ce, "Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Ɗaya kenan. Can gaba ya ce, "Man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." To matsalan wato rashin yaƙini shine ke ɗan taɓa mu kaɗan. Yawa, su kansu, ai an Sayyidina Usman lokacin da akwai wata rijiya ai da wani Bayahude ya mallaka. Bayahuden nan kullum sai ya dinga rufe rijiya, hana mutane ɗiban ruwa. Ƙarshe ma ce saya za a yi. Sai mahe da na gadara. Ƙarshe sai ya ce to, sai na Usman sai ya ce to a sayar mar da gonan mana. Bayan abin da manzon Allah faɗa kenan, wa zai sayi rijiyar, ni bai sanar da ruwa ne? Rijiyar Ruma ko? Yawa, bi'ir Ruma. Wa zai saye ta yana da aljanna. Sai na Usman ya ce zai saya. To aka je Bayahude ya ce ba zai saya ba. Aka yi, aka yi da shi. Sai ce dai zai sai da rabi. Rijiya ne amma zai sai da rabin ta. Aka ce za a sayi rabin. Sai aka sayi rabin. Shine yau nashi, gobe na Sayyidina Usman. Sayyidina Usman ko sai ba ta majjana. Ran nashi a zuwa ɗiba kyauta. An gane ko? To sai ya zamanto mutane kuma ya tsuga kuɗi sosai. Yana tsammanin Usman ba zai, Usman ko ta yi bai ba, Sayyidina Usman ya ba shi kuɗinsa cas ya ba shi. To ranan nashi sai kowa ya zauna a gidan da shi sayarwa yake. Ranan Usman kuma sai a zo a yi ta ɗiba, duk da kyauta ne. Washe gari kuma shiru. Ya zauna, ya zauna, ya rasa yadda zai yi. Har yanzu tana da rijiyar. Shekarar 1400 malam. Har da 40 da wani abu. Tana nan. To ƙarshe ce to yanzu kai, kar ku zo ku sayi rabin ma. Aka ce ba za a saya ba. Aka yi ta masa yin gane. Da ƙyar dai ƙarshe dai Usman aka je aka sayi rijiyar, shi kenan. Ta zama to ga ta nan. Har yanzu ana cin albarkacinta. To gaskiyar magana shine in za ka bayar min inda nafsika ba da wannan sharadin babu laifi. Kawai zai zama to ƙarƙashin man sana'a ilaikum ma'rufan. Amma banda dai da shannan sharadin cewa wai sai ka bashi kafin ya baka, to babu wannan. Amma in dai kai ne kawai ka ji daɗi ka yi amfani a ƙashi da bashi da rashin bashi duk ɗaya ne, to sai ka ɗauko ka bashi wani abu, wannan babu komai. A bashi ma ana haka. Yawa, mutum ya baka bashin 100,000, ka je ka yi bukatunka, ka ji daɗi. Ba wani sharaɗin za ka ƙara mini kaza. To da ka zo dawowa daga a ƙashin kanka da ranka da komai da son ranka ba komai bai ma sani ba. Sai ka zo da wani abu ka bashi don tukuici, wannan babu matsala. Amma in ya zo baka 100,000 sai ce ga 100,000 ka je ka juya ko ka je ka biya bukatanka. Amma ka san fa ne fa kasuwanci nake, kuɗi ba sa zama a gurin mu. Dole ne ka san kuma innamal bai'u mislu riba. Ko? To don haka za ka ajiye kuɗi a wurinka, to sai dai za ka kawo min 105,000 ko da 10. To nan kam ba za ka karɓa ba, zama riba. To idan mutum ya bayar, wal akhidhu wal mudi sawa.
Kiyaye. Allah ya samu dace.